Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tare da wannan tasha ta Musulunci Hasken Rayuwa, barka da wannan lokaci. Lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gargaɗi al'ummansa, musamman masu iyali, kan cewa kada su zamto marasa kishin iyalansu. Domin wanda baya kishin iyalinsa ba zai shiga aljanna ba. Sannan kuma al'adarmu da ɗabi'anmu ba daidai ba ne mutum ya dinga yaɗa hoton iyalinsa, musamman idan sun yi wani shiga wanda bai dace ba. To, wannan dai takaitaccen bidiyo ne da Alaramma Abdulrahim Professor Mansur Isa Yalwa ya yi sakamakon hotunansa da ta amaryansa da suka fita suka janyo cece-kuce, kuma dama dole a yi cece-kuce domin bai kamata wanda yake da siffa ta addini a gan shi yana ɗabi'a ta irin wanda ba su da siffa ta addini ba. Har Bahaushe yana cewa ma ana barin halal don kunya. Wannan magana gaskiya ne, wato idan har zai zamto ya jawo matsala wa mai addini ko ga mutum, to zai iya barin wannan halal ɗin tunda ba abu ne na wajibi ba. Kada dai mu cika ku da bayanai, bari ku ji bayanan da ya yi da ban haƙuri da ya yi da kuma yadda aka yi hotunan suka fita. Allah ya datar da mu, Allah kuma ya kare mu da wato yin ilimin da ba zai mana aiki ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan tarin godiya mara adadi ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa aka yi wannan hidima lafiya aka gama lafiya, muna ƙara godiya ga dukkan baƙi da suka samu halarta da ma waɗanda ba su samu halarta ba suka aiko mana da addu'o'i da fatan alheri. Allah ya saka musu da alheri, waɗanda suka zo Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Abu na biyu, dangane da bidiyo da hotuna da suka fito nawa da na ita amarya, tsakani da Allah wannan hotuna sun fito ne ba da yawunmu ba, ba da izininmu ba. An yi waɗannan hotuna ne bayan ɗaurin aure, saɓanin yadda wasu suke cewa pre-wedding picture, ba pre-wedding picture ba ne. Bayan ɗaurin aure ne, kamar yadda aka saba al'ada, akan je a gaida surukai da familin amarya. Zuwan mu ke da wuya aka ce ga amarya, to mu tsaya mu yi hotuna na family. So bayan yin waɗannan hotuna ne sai wasu daga cikin ƙawaye da wasu suka yi posting, wanda tsakani da Allah ba da izinin mu ba ne, ba da yawun mu aka yi wannan abin ba. Kuma a madadin kaina da family na da duk waɗanda abin ya shafa, na ɗauki wannan kuskure, kuma muna ƙara ba da haƙuri ga dukkan waɗanda abin ya shafa da malamai, manyan malamai da aka yi ta kira, muna ƙara ba da haƙuri. Sannan kuma don Allah muna roƙon duk waɗanda suka yi wannan posting ɗin su cire, waɗanda kuma ba su yi ba, don Allah kar su yi. Da ɗai ni ban yi posting ba, kuma ita ma ba ta yi posting ba, ban kuma ba da dama wani ya yi posting ba. Assalamu alaikum.
Masha Allah, dama 'yan adam masu kuskure ne, amma mafiya alkhairin masu kuskure su ne waɗanda suke yin nadama su karɓi kuskuren su tuba. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon gyarawa, ya gwada mana daidai daidai ne, ya ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya ƙarya ce, ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.